وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعملون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولي الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن، ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم.
يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar da mai gabatarwa ya gabatar cewa wannan shine karo na 11 da muka tsayu a wannan hali domin rayar da munasaba irin wannan. Dama shi addinin Musulunci haka yake buƙata. Allah sallallahu alaihi wa alihi yana gaya mana cewa aiki ko mun ƙanƙantarsa ana bukatan wanda zai ɗore ne ya ci gaba. Don ya zama aiki ɗan ƙanƙane ne, amma zai ci gaba, kuma za a yi ta yi. Wata rana in an shafa za a ji an tara da yawa, an kuma yi da yawa. Har ma na ji cikin bayani cewa yanzu misali sun yaye daga wannan cikin shekarun nan 11 sun yaye ɗalibai sama da 200. Sama da 200 ne aka yaye, wanda wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Idan da an ce an biye ma matsaloli ba za a ci gaba da karatun ba saboda akwai matsala iri kaza da kaza, da yanzu cikin shekara 11 nan, to da yanzu ko mutum 11 ba a yaye ba. Amma sai zama an tattake matsalolin har aka zo inda ake yanzu. Shi ya sanya ma ni wurin irin wannan gabatarwa ban cika son a ce ga matsala ga matsala ba, saboda ba a zo nan ba sai da aka tattake matsaloli sannan aka zo inda ake. To ba bukatan kuma a yi ta tada matsaloli wanda suka wuce dai sun riga sun wuce, dama an riga an duka sun bi sun wuce. Wanda kuma za a fuskanta yadda aka tattake wa'yancan haka za a tattake su kuma a ƙara gaba. Saboda haka sannan na ji daɗin kalman da shi cewa su a nan a makarantar ba su da matsala da iyayen yara. Wani rediyo na saukan karatu ko na boko ko na addini sai ka ji an ce matsalar iyayen yara, matsalar iyayen yara. Wannan shine karan farko da na shugaban makaranta Ya yaba ma iyayen yara cewa lalle in dai akwai matsala ɗin, to wadda bata taka ta karya ba ce wadda waɗansu suka shiga inuwa wasu. Kuma dama ba yadda za a yi a kwaran yadda matsala 100%, dole da ita za a tafi haka nan ko mun kankantanta. To ni ma na jinjina ma wannan iyayen yara ɗin, domin da taimakon su ne wannan nasarar ake ganin ta haka. Iyaye sun ba da gudunmuwa, malamai sun ba da gudunmuwa, to sannan ne za a ga natija ta abin da muke hankoro. Abin da muke hankoro shine rayar da shi ilimin Alƙur'anin nan, wanda shine komi namu. Laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Mun sauka muku da littafin da ɗaukaka kuke ciki, ɗaukaka, ɗaukaka ta duniya, ɗaukaka ta lahira, ɗaukaka duniya da lahira wadda kuke buƙata, to tana cikin Alƙur'ani. Wannan kuma abu ne wanda ke wadihan, bayyanannen al'amari ne. Wa anzalna ilaykum alkitaba fihi dhikrukum afala taqilun. Mun sauka muku da littafin da ɗaukaka kuke ciki, ko ba lura ba? Sannan kuma sanin kowa ne cewa shi wannan littafi ga garbadau, Alƙur'ani mai girma, wanda shi ne littafi ƙwal tal da ya ƙunshi sauran littattafai baki ɗaya. Duk abin da yake cikin Attaura, musamman wanda aka gurɓata, Alƙur'ani ya inganta, ya gyara shi, ya fito da shi yadda yake. Saboda haka ko da ma wani Bayahudi zai musulunta ya zo cikin addinin Musulunci, to abin da aka gurɓata masa ko aka ɓatar masa da shi ko yake nema bai sani ba, to zai zo ya same shi a cikin Alƙur'ani, an kammala mishi. Haka kuma ko da mutum shi Kirista na san wani lokaci da muka yi taron bin tunawa da haihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bayan na gama bayani, wani rabarans ya karɓi bayani, yake cewa wa'annan abubuwa lalle su ba su san su ba, kuma suna mamakin yadda aka yi musu tsallake, cewa daga Saida Maryam salamullahi alaiha ta kamu da naƙuda, sai kawai aka ce musu ta haihu ga jariri, amma ba san cewa ga yadda mala'ika ya zo ya same ta ba, ga yadda ya mata magana, ga ma har ta je ƙarƙashin wannan kututturen abin nan, har kuma ruwa ya burburo, aka ce mata ta abin nan ta girgiza abin nan itacen dabino, dabino zai faɗo ta ci, da sauransu da sauransu. Kaga wannan da zai shigo Musulunci, to zai samu abin da ya rasa a can, yanzu gashi nan an kammala masa. Wanda ya nuna shi addinin shine kammalalle. Me ya kammala addinin? Alqur'ani. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kuma littafin nan shi kadai ne aka saukar. Da ana bukatan sharhi, to Allah zai saukar da dima-diman littattafai na sharhi, kamar juz'i 1000 na sharhin Qur'ani misali, ko bari mu ce juz'i 100, kamar juz'i 100 ga Qur'ani, ko wace aya ga littafinta, ko kuma adadin ayoyin Alƙur'ani, wannan surorin Alƙur'ani kai, wato ainihin kowace sura da juz'in sharhinta, sai a saukar, sai ya zama mutane sun ƙara samun haske. A'a, shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine Alƙur'ani annatiqu, kamar da Imam Ali alaihi salam yake faɗa na cewa ni ne Alƙur'anun natiq. Kasantuwar manzon Allah shine, to kuma shine magajin, saboda haka shine Alƙur'anin natiq, Alƙur'ani mai magana. Kuma cikin abin nan cewa hujja abin nan hujjatun baligha, walillahi alhujjatul baligha. Allah yana da hujja mai kai matuƙa, shine hankali. An ba mutum hankali, kuma an ba shi littafi, kuma littafin nan bai saba ma hankali ba, bai kuma karo da hankali ba. Abinda ake buƙata shine mutum ya biye shari'a. Shi Alqur'ani kana bukatan ka bi ne, ba kai ne zaka ce gashi ga yadda za a yi ba, ko ba lura ba? A'a, kai bi ne kawai naka. Ya za a yi izzan mutane ta ɗaukako? Ya za a yi lokacin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, da ilimi ya fara masa magana, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wannan shine mashahuriyar magana da tafi bayyana a cikin al'ummar musulmi, cewa iqra ne aka fara saukarwa. Akwai masu wani bayanin daban wanda suke ganin ba kuma iqra bace farko, ko tsakanin Muzammil da Muddathir, ciki ɗaya daga cikin surorin ne aka fara saukar masa. To shikenan, bari mu yi magana akan abin da mutane suka fi sani, shine an saukar masa da aya ta ilimi, wanda ya nuna ashe da ilimi ne Ake jagorantar duniya, kuma da ilimi ne ake sanin Allah, kuma da ilimi ne ake samun ɗaukaka a lahira. Daidai gwargwadon ilimin mutum, gwargwadon imaninsa da hankalinsa, gwargwadon matsayinsa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Shi sanya bai ɗora ma maras hankali takalifi na ya aiki ko ya yi ko haram ko halal, bai ɗora masa ba, bai ɗora ma dabba ba domin ba ta da hankali. Amma shi mutum tunda yana hankali, to an ɗora masa takalifi. To babban takalifi, Alƙur'anin nan kaɗai ya wadatar da mu. Alƙur'ani kaɗai ya wadatar da mu. Ballantana alhamdulillahi akwai sharhuhuka musamman daga bakin waɗanda su ne ahalin ƙur'anin, suka san alƙur'anin, ahal baitar Rasulullah, iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Jiya wurin karatunmu na Arba'una Hadith na kawo wani misali na ibn nan cewa ikhtilafu ummati rahama, cewa wato ainihin sabanin al'umma ta rahama ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ake faɗa cewa sabanin al'umma rahama ne. Saboda haka kana da ikon ka ɗauki kowane saɓani ka shiga, ko ka ɗauki wancan ka yi, ko ka ɗauki wancan ka yi, ko ka ɗauki wancan ka yi. To amma in har saɓani rahama ne, to ba da za a yi kuma ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ko yawa bai kamata a samu saɓani. Sannan kuma abin nan, fallahu yakum fi ma kanu fihi yakhtalifu. Yahudawa da Nasara an ce Allah zai musu hukunci a cikin sabanin da suka yi, sassabawan da suka yi. Mu Alqur'anin aka ba mu labari cewa Yahudawa sun saba, wa makhtalafu illa min ba'd ma ja'atuhumul bayyina, ko min ba'd ma ja'ahumul huda a wata aya. Ba su samu saɓani da rashin fahimta ba sai da muka saukar musu da hujjoji da dalilai. To idan za a saukar da wayannan ayoyi, a ce kuma wayannan ga abin da suka yi ake zargin su da shi, dan me mu zai zama rahama gare mu? Dan me da saɓani zai zama rahama a cikin mu? Ba buƙata. Ballantana ma ita ayan da take faɗan cewa abin nan, mene ayan take cewa? Allah madaukin sarki yana cewa, mene ayan ta kwanta mini, sai ce wali zalika khalaqahum. Ina arama, ina aramomi? Wala yazaluna mukhtalifina, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda Allah ya yi marhama. Walidhalika khalaqahum, lidhalika mi khalaqahum, menene zalika? Yana koma ga rahama. Dan Allah ya musu rahama ya halicce su. Sai suka maida khalaqahum din zuwa ga abin nan halittarsu, cewa an halicce su ne dan su yi saɓani, wanda ba haka ba ne, kuskure ne, kuskure ne. Wala zalika khalaqahum wala zaluna mukhtalifi, ba za su gushe ba suna saɓani illa ma rahima rabbuka. Wannan jumla mu'tarada ce, mu'tarada wato cikin baka, cikin da ita da ba ta duk magana za ta iya kamala. Wala yazaluna mukhtalifi, ko ba lura ba, sai ce wala zalika khalaqahum ay liyarhamahum, dan ya musu rahama ne ya halicce su, ba dan sa ba da za a yi saɓani ya zama rahama. Na'am, ana iya samun sabanin fahimta, amma in aka zo ga wanda ke da abin baki kwata-kwata ya ce kaza ne daidai, to ya zama shi kenan, ba kuma sauran wanda zai ƙara wani abu ko ya rage. A lokacin sabai an samu irin wannan sabanin fahimta. Ku je ku kar ku yi sallan la'asar sai cikin Banu Quraiza, sai wasu suka yi kamun su je, wasu suka yi bayan sun ji can cikin Banu Quraiza din suka dawo, sai manzo Allah ce to duk kun yi daidai. Kaga shi ne manzo Allah ne zai gwada mana menene daidai. To manzo Allah bai bar duniya ba sai da gaya mana komai wanda ba mu ji daga wajensa ba, mun ji daga iyalan gidansa, wanda ya bar mu amana addininsa, wanda kuma rashin riko da su to shi ya kawo wayannan aqwal din. Ma ha ce qaulani thalathatu aqwal fihi sittatu aqwalin, ko ma baki dai a ce aqwalun, ba san iyaka su ba, zantuka ba san iyaka, duk kuma shirya ne, kowane shirya ne. Wai aqwalun din duk shirya ne baki ɗayansa, ko ba rawa sai kuwa ce kuma duk wanda ka bi duk shi daidai ne. Gaskiya guda nawa ce? Allah ɗaya ne, gaskiya guda ɗaya ce. Saboda haka za a samu gaskiya ne wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. To ala halin, a wannan zamani namu, a wannan lokaci namu, da wannan iska mai hurawa, lokacin Alkur'ani ne, lokacin addinin Musulunci ne, kuma Allah ya ga dama addini ya dawo.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad.
In mun kalli wasu wurare nesa da mu, to muka dawo kusa da mu nan, to za mu ga haka nan. In muka kalli wasu wurare nesa da mu, kamar abin da ya shafi ƙasashen Larabawa ko Asiya, irin su Pakistan, irin su Indonesia, irin su Malaysia, irin su Bangladesh, wanda suka yi mana nisa fintinkau wurin koyar da Alkur'ani da salon koyar da Alkur'ani. Na mun yadda da wannan kwato sun mana nisa saboda suna da tsararrun makarantu da mutane ke ɗaukan nauyinsu. Mutane, al'umma da suka san falalan Alkur'ani, suke neman albarka Alkur'ani, galiban su ke ɗaukan wannan nauyin makarantu ɗin. Saboda haka ɗalibai za ka ga cewa ga sunan hululu da uniform bai ɗaya, suna karatu bai ɗaya a cikin wurin da zai ɗauki kamar aƙalla yaro 1,000, maza da mata, kuma kowane da uniform ɗinsa, kuma suna karatu, ingantaccen karatu, kuma ba mai zuwa bara. Kuma sannan ana ganin aikin Alƙur'anin a tsakankanin al'umma. Alƙur'anin yana tasiri a cikin rayuwar al'umma ɗin, tun da yake mutane masu mutunci, mutane kamammu, mutane masu ibada, mutane masu son Allah, mutane haka zaka ga wato ainihin Alƙur'anin ya maida su. Wato in sun karanta, suka fassara, sai su aikata. To ta munan ta wannan janibin an mana nisa, an mana nisa. Na farko, mu da muka damu muke ɗaukar nauyin kawo kanmu, kuma kowa ya san mu su wane ne. Muna da rauni, kuma ɗaukan ɗawainiyar mutane ba ƙaramin al'amari ba ne. Muna da rauni ƙwarai da gaske a tsakankaninmu, wanda za mu iya gina kamar katafaren filin nan da muke tsaye, a ce hall ne kawai, wani ɗaki ne na karatu da air condition da makewayai da dukkan wurin buƙata da kicin kicin na dahuwa abinci wanda za a ba ɗalibai su ci ba tare da ana amsan ko kobo a hannunsu ba. Wannan inda so samu ne, abin da ya kamata kenan. Kama dai so bai zama samu ba. So za mu yi amfani da abin da muke da shi. Iyaye su ba da tasu gudunmuwa, malamai su ba da tasu gudunmuwa, kar wuta ta mutu a hannunmu, tunda mu ma an koyar da mu, an zanna an tsare mu, mun yi karatun Alkur'ani daidai gwargwado. To kar ya zama wuta ta mutu a hannunmu. Kuma ba mu san yadda su wanda suka gabace mu suka iya ta malmalawa, suka kukkulla, suka haka nan cikin halin kakanikayin suka iya karantar da mu ba, suka ba mu gudunmuwa. Suna zaune cikin zauruka, suna cikin abin da ake ce ma abin nan kwarkwata da kuɗin cizo da tsutsa da ƙuda da halin da su ci kanzo su, saboda an maida su baya, an maida Alkur'ani baya, an maida ma'abuta Alkur'ani baya. Saboda haka sai zamana sun samu kansu cikin wani irin yanayi mai tsananin gaske, tun da yake in aka ga malamin addini ko malamin Alkur'ani, to ana ɗaukar sa ma baya, koma baya yake dahumi maras ganewa, wanda bai san zamani ba. Gashi kuma ga Ƙur'ani a kansa ba, wanda shi Alƙur'anin nan shine jami'ar jami'o'i. Duk ilimin duk duniyar nan yana cikin Alƙur'ani, banda na lalata. Duk ilimi mai amfani ga ɗan adam wanda zai amfanar da shi, to yana cikin abu. In ka ga wani ilimi na daban na lalata can, to wannan na lalatattu ne. Amma ilimi mai amfani wanda zai amfani mutum duniyarsa da lahirarsa yana na cikin Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani ya koyar da shi. Wannan kenan. To sannan da so samu ne, hakan ɗin ya kamata mu samu, ya zama cewa akwai wasu mutane waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu da lokacinsu wajen ɗaukan nauyin Alƙur'ani da yaye ma'abuta Alƙur'ani da samar da aikin yi ga ma'abuta Alƙur'ani da samar da albashi ga waɗanda suka yi karatun Alƙur'ani. Akwai wata ƙasa inda yake gwargwadon karatun Alƙur'ani ka gwargwadon salaranka. Yawa, za ka zo a ɗauke ka da takardunka na makaranta, ka ci science ɗinka ko ka ci art ɗinka, duk wasu ɓangarorin da ake buƙata duk ka ci. To amma kana da ƙarin albashi saboda Alƙur'ani da ka haddace ko saboda Alƙur'ani da ka kula da shi. Kaga wannan magana ce ta kulawa da Alƙur'ani, magana ce ta neman albarka Alƙur'ani. Sannan kamun wani ya samu admission a makaranta jami'a, to mai karatun Ƙur'ani sai an fara ɗaukar sa ya rage babu saura, sannan sai a ɗauki wanda shi bai karatun Alƙur'ani, bai haddace Alƙur'ani ba, ko bai san Alƙur'ani ba. Wannan shi ya ba su ɗaukaka, har ma ana sa su a sahu na ɗaya. Alal misali, kaman inda suka fi ko'ina kula da karatun Alƙur'ani a wannan duniyan yanzu, ana maganan Libya ne.
Libya ne number one wurin kula da karatun Alkur'ani. Ba gidan da ba mahardaci, ba gidan da ba hafizan Alkur'ani, ba gidan da ba hafiza Alkur'ani. Sannan sai suka kawo irin su Algeria tana bi masu, suka kawo ina ne, suka kawo ina ne, inda aka fi kula. Amma inda ya fi yawan mahardata wanda suka hardace Alkur'ani sosai, wannan mahardata ne da ka za su iya karatun Alkur'ani, Najeriya ce number one duk duniya.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ita ce number one duk duniya. Abun takaicin shine kuma musulmin da ke cikin Najeriya su suka fi kowa yawa, kuma su ne kusan miliyan 75 zuwa miliyan 80, amma kuma ba Alkur'ani ke tafiyar da rayuwarsu ba. Wannan shine abun takaici da abun bakin ciki. A ce a Najeriya aka fi hadda Alkur'ani, ma'ana a nan aka fi kula da addini. Shi sanya kullum suke ƙoƙarin su taɗe Alkur'ani ɗin, su hana Alkur'anin ci gaba, su ɗauki wani ɓangaren ilimi su kai shi gaba, su dawo da na Alkur'anin baya, wanda shine muke gani yanzu. Kuma su ɗauko zargi su ɗora mana. Kullum suna nan suna zagin almajirai, almajirai na bara, almajiran allo, almajiran allo, almajiran, kullum magana kenan, almajiran allo. To me kuke so a yi? Me kuke so a yi? Addinin nan ya zama culture ɗinmu. Culture shine al'ada ko wani abu wanda ya zama ya bi jininmu da jikinmu. Wato Alƙur'ani ɓangare ne na rayuwarmu. Abin da ke culture shine abin da rayuwa ke tafiya tare da shi, kamar gine-ginenmu. Gine-ginenmu suna misalta mu ne yadda muke gine-ginen rayuwarmu, is culture. Sa tufafinmu is culture. Ko ba lura ba, culture ne namu. Hanyoyinmu, masallatanmu da sauran abubuwanmu da muke na yau da kullum, kasuwanninmu, duk suna alamta culture ɗinmu da rayuwarmu da tunaninmu da yadda muke. Saboda haka addinin nan ma wani ɓangare ne na culture mu. Shi ma ɓangare ne na culture. Culture ba yana nufin al'ada kawai ba. Culture shine duk abin da ya shafi rayuwa. Ya kuke cin abinci, ya kuke sana'o'inku, ya kuke kasuwanci, ya kuke zaurukanku da hanyoyinku da sha'anin aurenku, sha'anin komi da ya shafi rayuwarku, culture, adabinku. Saka Alƙur'ani ya kuɗe a cikin culture mu. Alƙur'ani da karanta da Alƙur'ani da kula da Alƙur'ani ya kuɗe cikin culture mu, har ba ka iya bambancewa tsakanin al'adarmu da addininmu. Ba ka iya bambancewa in dai ba ka karanta littafi ba, sannan ka ga bambanci. Amma komi ya zama al'adarmu kawai. Saboda haka yadda yanayin koyarwarmu, al'adarmu, yadda muke al'adarmu ta nuna haka muke koyarwa. To ya kamata a ce mun samu ci gaba daga irin wannan yanayi ɗin da muka samu kanmu a ciki, ta yadda yake zama Alƙur'ani ya zama mana gata, ta yadda yake abin da muke karantawa shi muke aiki da shi. To amma sai ana ta ƙoƙarin komar da shi baya, kuma a ce laifinmu ne, kullum laifinmu ne. Alhali Alƙur'ani shi ya kafa ƙasan nan. Don ƙasan nan in ka kasa ta gida uku, kashi biyu ita ce arewacin Najeriya nan, kuma nan ne musulunci ke, kuma nan musulunci ya kafu, nan Alƙur'ani ya kafa tutarsa ƙarƙashin jagoranci Shehu Usman Dan Fodio ta gamar lafiyar Hamati. Ko kuma ka yi mashi gwari-gwari, cikin jihohi 36 ake da su, guda 19 duk jihohin da musulmi suka fi yawa ne a cikinsu. Wayansu ma zunzurutun musulmi ne a cikinsu, wayansu kuma musulmin sun fi yawa a cikinsu. Saboda haka in ka ce mecece Najeriya, sai a ce arewacin Najeriya. To su waye mazauna arewacin Najeriya? Musulmi ne galibin su. Ko rediyon BBC haka suke faɗa, mafi yawan musulmi su ne zaune a arewacin Najeriya. To ai ya kamata a ce su suke da ta cewa. A Malaysia, wannan Malaysia da kuke ji wata ci gaban nan sosai, 'yan ƙabilan Malay su ne kashi 61, su ne kashi 50 kai 51, su ne kashi 51. Wato in ka ƙirga al'umman Malay, to 'yan Malay sun ɗauki kaso 51, 49 kuma wayansu mutanen China ne, wayansu masu addinin gargajiya, wayansu masu Kirista ne, haka haka haka. In ka tattara su, su kuma shi za ka wannan 49 sauran kenan. Amma da Alkur'ani shine idon ƙasan shi, al-Islamu dinin daula, ba wanda zai zama shugaban ƙasa sai in shi musulmi ne.
Ba wanda zai riƙe babban mukami ko babban matsayi. Sannan kotuna da sauran abubuwa da musulunci ake gudanar da su. Ofisoshin gwamnati da komai musulmi su, wannan kaso ɗaya ya ba su rinjaye su yi amfani da addinin su wurin gudanar da al'ummarsu. Saura kuma a matsayin minority a ba su haƙƙinsu. Amma mu ba majority ba ne mu, major majority ne mu. Mu ne kashi 79 zuwa 80 na al'ummar ƙasar nan. Kashi 30 ko kashi 20 su ne wanda ba musulmi ba. Amma kuma kun ga yadda muka zama. Rashin ba Alƙur'ani muhimmanci da aiki da Alƙur'ani, kun ga yadda ya mayar da mu. Kuma kullum mun dinga koma baya kenan har sai mun dawo mun kamanta ko mun aikata Alƙur'anin, a lokacin da za mu ga ɗaukaka. Wanda suka gabace mu, iyayenmu da malamanmu wanda suka aikata Alƙur'anin, sun ɗaukaka, sun ɗaukaka a ƙasan nan, sun zama manya. Su ne malamai, su ne alƙalai, su ne masu gudanar da al'amura, su ne masu tafiyarwa, su ne masu komai. Da Bature ya zo ya maida su gefe guda, ya maida su waje ɗaya, ya ƙirƙiri nasa karatun da shi sunan karatun Bature sana'a, amma sai ya rinjaye da shi akan addini, ya rinjaye da shi akan addini, ya kai rinjaye shi akan komai. Amma karatun sana'a ne, sana'a ya zo da ita ya koyar ma mutane. Na'am, ya zo da aƙidarsa ta kafirci, kuma sannu a hankali tana tasiri a cikin mutane, ko da bai ce ka fita musulunci ba, to amma sannu a hankali da irin nasa hikima da yaudara, zan ce mashi ba hikima ba, yaudara da yaudara, yana ƙoƙarin ya zare ka, sai ka wayi gari kawai ka zama kana musulmi amma kana faɗa da musulunci. Shine abin da muke gani yanzu. Mutum na musulmi amma yana faɗa da musulunci. Yana musulmi yana faɗa da musulunci. Kwanan nan Buhari abin da ya mana a Zaria, ko ba ku gani ba? Amma in ka shafa sai a ce masa musulmi ne, sai gan shi masallaci har da tazbaha yana riƙe da ita. Amma dubi abin da ya yi, dubi aika aikan da ya yi. Yanzu dubi abin da gwamnatocin nan suke yi na ƙoƙarin takura addinin musulunci da mai da Alƙur'ani ƙarƙashinsu, tare da cewa Alƙur'ani kalma Allah ne, kalimatullahi hiyal uliya. Abin da suke tafiyarwa kalimatul kufuri ne, kuma shi ya kamata ya zama ƙasa, amma sai ya zama Alƙur'ani ke ƙasa, kalmar suke sama. Wannan bai dace ba, wannan bai dace ba. To tambaya za ta taso idan muna son yanzu, ta yiwa wani ya tambaya ce, to yanzu malam mun ji magana, kuma wannan magana gaskiya ce, amma yanzu in muna so ya za mu yi? Ya za mu yi Alƙur'ani ya dawo? Sai mun yi abin da manzan Allah ya yi. Sai mun yi abin da manzan Allah ya yi, shi za mu yi. Me manzan Allah ya bara'a? Manzan Allah bara'a ya yi da tsarin da ya samu yana gudanar da al'umma, ya assasa musulunci mai zaman kansa da jagorancin kansa da membobinsa da ka'idodinsa da komai na rayuwarsa. Sai mun yi haka nan sannan.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Idan ba haka ba, za mu ci gaba da rayuwa cikin ƙasƙancin da muke ciki, zai ƙaru, zai ci gaba. Mu koma wurin Allah kuma ya tambaye mu. Za mu ci gaba da zama cikin ƙasƙanci. Kuma ba fata nake mana ba, ba kuma baki nake mana ba, amma muna ji muna gani, kana nan in dai mutum yana raye ana kuma tafiyar da wannan tsarin da ya saba mana Allah, nan da shekaru, ban ce kaza ba, amma zuwa shekara 40, 50 mai zuwa, wanda Allah ya sa yana nan ya gani, sai an yi doka da ta hana makarantu, doka sosai daga majalisa cewa da an harama. Ya faru a wani wuri, masallaci an hana a wasu wurare, an yi doka an hana, haramun ne a gina masallaci, haramun ne a ga mutum yana sallah a hili, ya yi laifi. Tambayi labarin Andalus ka ji, inda musulunci ya shekara 800 yana mulki, yana gudanar da komai. Yanzu haramun ne mutum ya zo ya kabara sallah a gaban mutane. Masallacin Annabi na Madina wannan, sallallahu alaihi wasallama, daga Andalus aka kwafo ginin, aka zo aka yi irin shi a Madina. Wannan masallacin da kuke gani daga Andalus aka kwafo shi, wanda musulmi suka gina. Amma yanzu museum ne, gidan tarihi ne, zuwa ake ana gani, ana shiga, turawa ana shiga suna ɗaukar hoto a ciki. So ba abin mamaki ba ne ko da kuke ganin mu da yawa, ko da kuke ganin mu ana ta karatun Qur'ani, ba abin mamaki ba ne da makirce makircen sannan sannan a hankali, sannan a hankali mu waye gari mun koma kurar baya. Muna ji muna gani, ko yanzu ma kurar bayan ne ma ai. Tunda addinin nan culture mu ne, karatun nan culture mu ne, kuma shi ma ilimi ne, kuma yana taimakon al'umma.
Yana akwai limamai masu ba da sallah hamsu salawat, akwai masu sallan gawa, akwai masu raba gado, akwai waɗanda suke ɗaura aure, akwai wanda suke zana suna, akwai wanda suke tsautawa mutane su ji, akwai waɗanda ake saurara ma a unguwa ko a gari. Ya kamata su ma ya zama ba ma'aikata ba ne officially, amma ma'aikata ne kuma officially, ma'aikata ne officially daga Allah madaukakin sarki, amma a gwamnati ba ma'aikata ba ne. To ya wajaba ya zama a cikin budget ɗin gwamnati akwai albashin malaman zaure da malaman allo, saboda abin da suke yi shi ma ilimi ne, kuma taimakon jama'a suke, bautar al'umma suke, suna hidimta ma al'umma da wannan ilimin da Allah ya ba su. Ka tafi kudancin ƙasar nan inda ba irin wannan tsarin na karantarwa, ka ga irin rashin kunya da fitsara da ake, ka ga irin abin da ake yi na ta'addanci, ka je ka gani. Amma yanzu ka je gidan yari ka ƙirga ka gani, dan ta'adda nawa ke akwai mai karatun allo, dan ta'adda nawa ke akwai wanda daga makarantar allo ya zama dan ta'adda, dan wiwi da dan ƙwaya nawa ke akwai a cikin gidan yari wanda daga makarantar allo ya zama dan wiwi, dan ƙwaya. Ban ce maka babu bakila, amma su suka fi zama kaɗan. Duk sauran wanda bature ya yaye ne, duk sauran wanda bature ya karantar ne. Wa suka kawo mana lalata? Wa suka zo mana da abin da ya karo da alƙur'aninmu da tsarin ƙur'aninmu? Duk wanda suka karanta ba su wane ne ma matsalar ƙasar nan? Shin ma masu ilimin bokon nan su ne matsalar ƙasar nan, su ne matsalar ƙasar nan. Yanzu wannan halin da muke cikin nan, alarammomi ne suka samu a ciki? To wasu gwannai ne suka samu a ciki? Gwannan alƙur'ani alarammomi suka samu a ciki? Limamai ne? Ladanai suwa suka samu a ciki? Yan boko. So ilimin bokon ƙasar nan shine matsalar ƙasar nan, shine matsalar ƙasar nan, shine problem ɗin ƙasar nan. Ashe kaga in muna so dole sai mun yi sauyi. Alhamdulillah, bisa koyarwan Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah a wannan harka mai albarka, wanda ya koyar da mu cewa mu koma zero, mu faro daga zero. Alhamdulillah, mun fara daga zero. Yau shekara 40 ba mu gani, ba sauri muke ba, al'umma muke so mu gina kwakwara wadda ta san addini, ta san zamani. Abinda muke buƙata kenan. Saboda ba za mu yi watsi da alƙur'anin mu ba, kuma ba za mu yi watsi mu tafi zamani ya taya bar mu ba. Ba za mu yarda da wannan ba, ba za mu yarda ba. Ai bokon cikin mu ya fita, cikin addinin mu aka fitar da boko din. To za mu ɗauki mai amfani. In ko za mu yi boko shi kaɗai da sunan boko, to akwai yiwuwar mutum fa ya babbake. Eh mana, za mu ɗauki mai amfani ma'aikata. Alhikimatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akhadhaha. Za mu ɗauki abin da yake da amfani, mu bar wanda bai da amfani. Mu gina al'ummanmu, mu gina addininmu, mu gina yaranmu, mu samu al'umma kwakwara. A bisa wannan koyarwa da malam ya mana, mun koma daga zero, muka faro daga bara'a da wula'a, kuma akan ta za mu tafi. Ko da kana ganin mu daban, ko mun ware kanmu, ko mun zama 'yan tsiraru, ko mun daɗe muna yi, oh dai ba dai Allah ya san muna yi ba, kuma dan shi muke, ba ya san hanya kenan ba, kuma ita ce ya zaɓa, ba ita ce gaskiya ba. To a je a yi ta hawa hawa, wa amma ma yanfa'un nas fa yamkusu fil ard, wa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a. Kun fa dama yakan tafi oho, amma abin da ke amfanin mutane na ruwa mai daɗi zai zo da ƙarƙashin ƙasa.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Salli ala Muhammad.
Wa amma ma yanfa'un nas fa yamkusu fil ard. To mu ne wannan ma'u din. A je a yi ta kumfa, a yi ta buran ƙasa, duk abin da za a yi a yi. A shekarar 1000 muna kan ɗaya, a rikida 1000 muna kan ɗaya. Duk abin da za a yi a yi. Wata rana insha Allah wa ta'ala, ai Allah yana sanar da me muke ko yawwa, kuma Allah zai sa su tam. Radda Allah ya sa su tam, to oban mutum yayi kaɗan. Radda Allah ya sa mana su tam, ya ce yanzu ku ne da ku zan yi, wallahi uban mutum yayi kaɗan, uban kuturu yayi kaɗan. In ji Hausawa suke cewa ko ada karatun Qur'ani na kawo zagi, ko yi haƙuri. Radda Allah ya sa su tam ya ce yanzu da ku zan yi, yanzu na jaraba ku, na gwada ku, na ga kun tabbata kuna fama da wahalhalu a makarantar allo, kuna fama da makarantun zauri, kuna fama a makarantun karantar da alkur'ani, hadari ya taso ku ruga, an ba ku aran shago, amma kun tsaya kyam dan ni kuke yi saboda neman yarda ta. To yanzu da ku zan yi. Wani ya isa ya hana?
Ba wanda ya isa ya hana. Ya kuma lalata abin da ake ganin shi ɗin ne, abin da ake ganin ya lalace, ya taɓarɓare, ya rasa kan gado. A wayi gari kuma kowa ya koma yanzu yana neman mafita a wurin masu addini. Wannan shine gurinmu, hadafinmu, kuma can malam ya sa gaba, kuma insha Allah za mu kai. Ba sauri muke ba.
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Ka taba ganin zalunci irin zalunci wannan, a yanka kaza ta mutum sai a bashi kai ko a bashi ƙafafu? Addinin nan namu ne, al'umman nan tamu ce, ƙasan nan tamu ce, jama'an nan namu ne, amma a yi budget ba mu ciki. Mu masu addini ba mu ciki, wai ba addini ake ba, ana cin arzikin Allah, ana butulcewa Allah ta'ala barkin. To mu kuma hankoron mu wannan arzikin na Allah da muke ci, mu dawo tabarkin Allah, kuma Allah ya san muna yi, kuma ba za mu daina ba. In ma mun mutu, ga sunan mun gada muku, ga sunan wayannan da kuke gani, ga sunan mun bar muku su, za su ci gaba insha Allah. In ma ba mu nan, duk za su ci gaba, kuma insha Allah sai guri ya cika. Wannan daula ta Shehu Usman Dan Fodiyo da Bature ya mata kayi, to wallahi sai ta rama da jikokin almajiran Shehu Usman Dan Fodiyo, musamman malam. Gurinsa kenan, kuma Allah ba zai tabar da shi ba, kuma Allah zai cika masa gurinsa. Ana so ba a so, sai Allah ya cika masa gurinsa a wannan ƙasan da mu kuma insha Allah ta'ala, da 'ya'yanmu da jikokinmu. Ina kira ga su malaman makaranta su ƙara haƙuri, wanda suka yi can baya su ƙara, iyaye kuma su ƙara jajircewa, kar su ji an yi yabo su koma baya. Ya kamata in mun zo ran baɗin, Allah ya sa muna da rai, kuma mu ji ƙarin abin da kuzarin da iyaye suka ƙara. Sannan kuma ɗalibai muna musu addu'a, Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa wannan karatu ya amfane mu, ya amfani al'umma. Allah ta'ala madaukakin sarki ya nuna mana ɗaukakan Alƙur'ani a doron ƙasan nan. Allah, muna roƙonka ka dawo mana da malam lafiya, ka inganta lafiyar malam da ta iyalansa, ka dawo mana da su cikin izza. ‘Yan uwanmu Falasɗinawa da suka riƙe Alƙur'ani suna fafatawa ƙarƙashin inuwar Alƙur'ani, Allah ka ƙara taimakonsu, Allah ka ba su madadi daga wajenka. Allah ka yi maganin Isra'ila da ‘yan kanzaginta da baƙaƙensu da fararensu, Allah ka yi maganinsu. Allah ka ɗaukaka addininka. Allah ta'ala ka kai wannan harka gaci, ba don halinmu ba, don iyawarmu ba. Allah ka kama hannayenmu. Allah kar ka bar mu da kawukanmu da kyaftawan ido ko ƙasa da haka. Allah ka taimake mu taimakonka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.